Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka. In wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da za mu ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: "Ba zan daina yin fim ba har abada", cewar Hadiza Kabara. Masu kallon fina-finan masu dogon zango na Daɗin Kowa da Gidan Badamasi ba za su kasa gane Hauwa matar Adahama ko Lantana ba saboda irin rawar da take takawa a cikin fina-finan. To sai dai ba wannan ba ne fina-finanta na farko, domin kuwa jaruma ce da take cikin lokaci biyu, saboda shekaru 20 da suka wuce jarumar Hadiza Kabara ta yi tashen da babu wata jaruma da ta sha gabanta saboda yadda tauraruwar da take haskawa a wancan lokacin. Bayan tsawon lokaci da aka daina ganinta, sai kawai aka ga jarumar ta fito a Gidan Badamasi da kuma shirin Daɗin Kowa. Wannan dalili ya sa wata wakilar jaridar Dimokuraɗiyya Muktar ya ji ta bakinta dangane da dawowarta bayan lokaci mai tsawo da ta shafe ba a ganinta ba. To gaskiya harkar fim a wajena babu abin da za a ce na barta bace, domin tun da muka taso ita muka sani kuma ita muka yi, don haka ba zan taɓa daina yin fim ba. Ko da aka daina gani na tsawon lokaci, na yi aure ne shi ya sa, amma yanzu da aure ya mutu sai na dawo harkar aka ci gaba da yi da ni domin sana'a ce a wajena. Mun tambaye ta ko da ta dawo harkar a wane yanayi ta same ta, ganin duk babu sa'anninta wanda suka saba, sai ta ce gaskiya haka ne, duk waɗanda na saba a yanzu ƙannena ne, amma dai duk inda mutum ya samu kansa idan ya riƙe mutuncinsa to ba zai samu matsala ba, don haka muna zaune da su lafiya, suna bani girmana a matsayina na yayarsu kuma babu wani abu da yake haɗa mu da su. Mun tambaye ta bambancin harkar fim a tsakankanin lokaci zuwa yanzu. To ai ka san komai na rayuwa ana samun sauyi, don haka an samu sauyi sosai a cikin harkar, don a baya jarumai sun fi yin suna maza, jarumai maza sun fi yin suna kuma an fi yin zumunci sosai, za ka ga kowa ya san kowa, sannan yawan fim ɗin ma ba kamar na yanzu ba, don a baya an fi yin fina-finai da yawa, amma ka ga yanzu sai fina-finai masu dogon zango, shi ya sa dole a samu bambanci sosai. Amma ni dai ina jin daɗin fim na yanzu sosai, ko dan na daɗe ban yi ba ne shi ya sa hakan, don an fi biyan jarumai yanzu sosai a kan lokacin baya, kuma a yanzu abin ya fi tsari mai kyau, kuma abin da ya fi bani mamaki shine har yanzu mutane ba su manta da ni ba, sun gane fuskata don ba ɓoyayya ba ce, sai dai a ce don na yi ƙiba. To sai ya zama da na dawo fim ɗin sai na ƙara karɓuwa, farin jini na ya ƙaru sosai a wajen mutane, don haka babu wani abin da zan ce sai na ƙara godiya ga Allah da baiwar da ya mini. Daga ƙarshe Hadiza Kabara ta yi godiya ga dukkan masoyanta da suke tare da ita tun a shekarun baya da kuma waɗanda suka ƙaru a wannan lokacin. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Wannan shine sabon zuwan ku, muna roƙon da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.